أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasihar mu a yau ta shafi abin da ake kira da kalmar attaqwa. Wato attaqwa suna ne daga ittaqa. Masdarin kalmar asali da larabci shine al-ittiqa, wato shine kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga wato ainihin madda ta kalmar waqa, al-wiqaya, shine mutum ya saka wani abu a tsani wanda zai kare shi daga fadawa sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi da kaucewa abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da su ba. Wannan shine ake kira da kalmar taqwa a shari'ar musulunci. Wata rana aka samu wani ya zo ya tambayi Abi Huraira cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Aba Huraira, me ake nufi mattaqwa, menene taqwa? Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa da shi, kana bin hanya mai kaya? Hal akhadta tariqan za shaukin? Sai yake cewa eh. Yake cewa fa madha sana'at, me kake yi idan ka bi hanya wacce take mai kaya? Sai yake cewa idan har na bi hanya mai kaya, nakan kauce mata in nisanci kaya ɗin. Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa wannan ita ce ake kira taqwa. Wato kalmar taqwa abin da ake nufi shine kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sanya Allah ya zamanto dukkan wasu abu, wani abu da zaka aikata idan har zai kai ga sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala zaka nisance shi. Dukkan abin da zai kai ga kusantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala zaka aikata wannan abu. Wannan shine ake kira kalmar taqwa. Karkashin magana ta Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, aka samu ɗaya daga cikin mawaka, Ibn al-Mu'taz, yake kawo baitin waƙa yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa wasna' kama tamshi bi'ardi ash-shawki tahdharu ma tara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa. Yace ka bar wato ainihin zunubi ƙarami da wanda yake babba, zunubin nan sawa'un ƙarami ne ko babba, ka bashi. Wannan shine ake kira taqwa. Wasna' kama tamshi bi ardi shauki tahdharu ma tara. Sannan kuma kayi kamar yadda kake tafiya akan hanya wacce hanyar nan akwai kaya, kana lura, kana taka tsantsan da abin da kake gani. La tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Karkare na aiki da zunubi ko yaya ko yaya kankantar sa yake. Innal jibala min al-hasa, haqiqa duwatsu daga innal jibala min al-hasa, haqiqa manya manyan duwatsu suna samuwa ne asalin su daga wato ainihin ƙananan duwatsu, ko kuma mu ce tsakuwa ƴar ƙarama wadda takan haɓaka ta zama babban dutse daga baya. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin suratu Muhammad a cikin littafinsa mai girma, yake cewa huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira, cikin suratu al-Mudaththir aya ta 56, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Wato Allah madaukakin sarki shi yafi cancanta a ji tsoron ukubarsa, wa ahlul maghfira kuma shi yafi cancanta aikata abin da zai kai zuwa neman gafararsa. A cikin suratu Muhammad aya ta 17 Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa atahum taqwahum, wato Allah madaukakin sarki ya ba su wato ainihin sakamakon wato takawarsu, ko kuma ya kimsa musu takawarsu, kamar yadda wasu malaman suka fassara haka. Lalle ko shakka babu takawa wani abu ne da zai kusantar da bawa tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin magabata akwai wato ainihin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ya fassara kalmar taqwa yake cewa hiya al'amalu bit-tanzil wal khawf min al-jalil wal rida bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil. Wato taqwa kamar yadda Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun, ya fassara ta shine al'amalu bit-tanzil, aiki da alqur'ani, mutum ya aiki da abin da yake cikin littafin Allah. Sannan wal khawfu min al-jalil, da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
War rida bil qalil, mutum ya yarda da kaɗan, ko yaya Allah ya wadata shi da wani abu, duk kankanta sai ya yarda da shi. Sannan wal isti'dad li yawmir rahil, mutum ya zanto yana tanadi, yana shiri na aikin alkhairi li yawmir rahil, saboda ranar wato ainihin tafiya, ranar komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai girma a cikin suratul Nisa aya ta 31, Allah ya ce: "Wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, su ne Yahudawa da Nasara, da ku din, an ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin suratul Nisa aya ta farko Allah yake cewa: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kuma ya halicci wato daga wannan Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine matatta, wato ita ce Sayyidatina Hawwa radiyallahu ta'ala anha. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga Annabi Adam da Hawwa alaihi assalam, Allah madaukakin sarki ya halicci mutane da yawa suka yadu, shine wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Daka ku kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke magiya saboda shi, kuke sada zumunta saboda shi, inna Allaha kana alaikum raqiba. Saboda haka wannan ayar tana nuna mana lalle Allah madaukakin sarki yana umarni da kiyaye dokokinsa, wanda shine taqwa. Sannan Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra", cikin suratul Talaq aya ta 4. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya al'amarin sa ya zamanto al'amari mai sauƙi. Yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah zai sanya masa sauƙi cikin al'amuransa na rayuwa. Sannan Allah yake cewa: "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib", cikin suratul Talaq aya ta 2. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya masa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka idan Allah madaukakin sarki ya wato idan mutane suka kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, to lalle Allah zai kawo musu buɗi. Shi sa Allah ya ce: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ayoyi da dama waɗanda yake bayyanar da soyayyar waɗanda suke masu takawa. Inna Allah yuhibbul wallahu yuhibbul muttaqin. Allah yana son wato ainihin masu takawa. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, da ayoyi da dama a cikin littafin sa mai girma. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmidhi da sunan Ibn Majah da cikin Sahih Ibn Hibban, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin a cikin silsila sahiha da Sahih Sunan At-Tirmidhi. Hadisin Al-Irbad ibn Sariya yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa. Wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, wato zukata sun raurawa, sun girgiza daga wannan wa'azi, sannan kuma idanuwa sun zubar da wato ainihin hawaye. Suka ce: "Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kamar wannan wa'azi ne na mai yin bankwana, da haka kai mana wasiya." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Usikum bi taqwallahi azza wa jalla." Ine muku wasiya da wato ainihin kiyaye dokokin Allah mabuwaye da ɗaukaka. Haka hadisin da ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin silsila sahiha tasa, hadisin Abi Sa'id Al-Khudri yake cewa: "Ya Rasulullah, ausini." Wannan sahabi ne na manzo Allah, ya ce: "Ya manzo Allah, kai mun wasiya." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Usika bi taqwallahi ta'ala fa innahu ra'su kulli shay." Ina maka wasiya da kiyaye dokokin Allah ta'ala domin shine kan dukkan komai. Haka hadisi ya tabbata a cikin sunan na Imam Tirmizi, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana hadisin, kuma ya zo a cikin Sahihul Jami' as-Saghir na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda hadisi ne hasan.
Hadisin Abi Dharr, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi: ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ittaqillaha haythu ma kunta, ka kiyaye dokokin Allah duk inda kake. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka bi wato ainihin kyakkyawa da mummuna, ko kuma ka bi wato ainihin mummuna da kyakkyawa, ka bi mummuna da kyakkyawa. Wato idan ka aikata mummunan aiki, to ka aikata kyakkyawa daga baya, sai wannan kyakkyawan ta shafe wannan mummuna din. Sannan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, kai zamantakewa da mutane da mu'amala da su da ɗabi'a da su da kyawawan ɗabi'u. Haka hadisi ya tabbata cikin wato ainihin Sunan na Imam Tirmidhi, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana hadisin Abi Huraira, yake cewa wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mafi wato ainihin yawan abin da yake sanya mutum a aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taqwallahi wa husnul khuluq, wato kiyaye dokokin Allah da kyawawan ɗabi'u. Ko shakka babu, kyakkyawar ɗabi'a wasiya ce da ta gabata a magabata suna yi wa junansu. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka naɗa shi khalifanci, da ya hau mumbari yake cewa: fa amma ba'du fa inni usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Haka lokacin da yayi wasiya ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya kirawo shi yake masa wasiya cewa: ittaqillaha ya Umar, ka kiyaye dokokin Allah ya kai Umar. Haka shi kan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta takarda yana yi wa ɗansa Abdullahi wasiya zuwa tsoron Allah. Sannan bayan wannan, Umar ibn Abdul Aziz shi ma yana yin wasiya ga ɗaya daga cikin wato ainihin yan uwansa, wanda yake masa wasiya da ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka a taƙaice, taqwa shine kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.